Idan wani abu ya dame ka, ya sanya ka cikin damuwa, ka rasa yadda za ka yi, to yau ga fa'ida mun kawo wanda insha Allahu ka yi amfani da shi, ka karanta wannan suna na Allah da za mu yi bayani kafin baccinka, Allah zai nuna maka ru'ya sadiƙa wanda yake nuna maka mafita akan duk abin da ya dame ka, darajar wannan suna na Allah da za mu yi bayani yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarji bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu, da yin subscribe, kunna ƙararrawan sanarwa ta inda mun ɗaura fa'ida zai samu isowa zuwa gare ku, da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo da wannan fa'ida, fa'ida mai girma na wannan sunan Allah mai daraja. Wannan fa'ida, kamar yadda muka yi bayani, ga duk wanda ya shiga cikin wata matsala, wanda matsalar nan ta dame shi, ya rasa yadda zai yi, ya rasa mafita a kai, yake so Allah ya ba shi mafita, ya nuna mai mafita akan wannan damuwa, ko kuma menene ya fi alkhairi akan wannan abin da yake ya zo mai, Allah ya nuna mai. To yau ga sirri wanda insha Allahu duk wanda ya amfani da shi zai samu mafita a duk abin da ya dame shi. Wannan sirri, sirri ne na wannan suna na Allah mai daraja, sunan Allah Al-Khabir. Al-Khabir. Wannan suna ne mutum yadda wannan kuma fa'ida yake, wannan suna mutum zai karanta bayan ya yi sallan shi raka'a biyu don neman kusanci da Allah. Raka'a ta farko mutum ya karanta Alam Nashra, Fatiha, Fatihatul Kitab da Alam Nashra. Raka'a ta biyu Fatihatul Kitab da Iza Ja'a. Bayan mutum ya yi sallama ya miftahul amal, wato istighfari ƙafa 100, salatin annabi da hailala. To bayan mutum ya gama, sai karanta wannan suna na Allah, ya yi wuridinta ƙafa 812. Ƙafa 812. Ya Kabiru, ya Kabir, ya Kabir. Mutum zai yi wuridin ƙafa 812 ko ƙafa 45. Amma dai mutum ya yi ƙafa 800 ɗin, koyaushe aka kawo adadi, in mutum yana son ya ga ajaibin, yana so ya ga sauri da ƙarfin abu, to sai in yana da halin yin adadin da ya ɗan fi yawa, to wannan ya fi gaskiya, sai mutum ya yi. Kuma adadi ne, wannan adadi ne na wannan suna ya Kabiru, ƙafa shine 812 in aka koma hisabi na harufai. To bayan mutum ya yi wuridin wannan suna Alkabiru ƙafa 812 ko ƙafa 40, to sai ya roƙi Allah akan abin da yake son Allah ya ba shi mafita a kai. Duk abin da ya dame shi sai ya roƙi Allah, insha Allahu Allah zai nuna mai ru'ya sadiƙa wanda zai gane menene mafita akan duk abin da ya dame, zai gane mafita akan duk abin da ya dame shi. Mutum zai iya yin kwana 1 zuwa 3 Sannan zuwa dai kwana 7 har Allah ya nuna maka mafita akan abin da ya dame ka, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Ya Khabiru ake karantawa ƙafa 812 ko ƙafa 45 kafin mutum ya kwanta bacci. Bayan ya idar sai ya roƙi Allah akan damuwar shi, abin da yake neman mafita a wajen Allah. Insha Allah za a dace, za a sami yadda ake so, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.